صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو السبت 1 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. A cikin karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, za mu ɗora a kitabun tafsir, tafsir Suratul Hashar. Satin da ya gabata mun tsaya akan faɗin Allah, ma qata'tum min linatin. Yau za mu tashi wa ma afa Allahu ala rasulihi, kan aya kenan. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب قوله ما أفاء الله على رسوله. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن عمرو عن الزهري عن مالك بن أوس بن حدثان عن عمر رضي الله عنه قال: كانت أموال بني النضير مما أفاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخير ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة ينفق على آله منها نفقة سنة، ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراء عدة في سبيل الله. باب وما آتاكم الرسول فخذوه. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: لعن الله الواشمة والموتشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، فجاءت فقالت: إنه بلغني عنك أنك لأنت كيت وكيت. فقال: ما لي وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله. فقالت: لقد قرأت ما بين اللوحين وما وجدت فيه ما تقول. قال: لئن كنت قرأته لقد وجدته، وما أما قرأت وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قالت: بلى. قال: فإنه قد نهى عنكم. قالت: فإني أرى أهلك يفعلونه. قال: فاذهبي فانظري. فذهبت فنظرت فلم ترى من حاجتها شيئا. فقال: لو كانت كذلك ما جمعتها.
ما جمعتنا.
ما جمعتها زكاة. قال حدثنا علي قال حدثنا عبد الرحمن عن سفيان قال: ذكرت لعبد الرحمن بن عابس حديث منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الواصلة. فقال: سمعت امرأة يقال لها أم يعقوب عن عبد الله مثل حديث منصور.
نعم. نعم. Faɗin Allah wa ma afa Allahu ala rasulihi aya ce daga cikin ayoyin Suratul Hashri, tana magana ne akan alfai'u. Alfai'u shine ganima da ake samu idan an je yaƙi, a wanda ake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wannan wata ganima ce, kamar yadda Bahaushe yake cewa ai ganima wani abu ne da aka samu wanda aka karɓa hannun kafirai.
Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Wasu suna fassara alfai'u da alganima, alganima da kuma alfai'u. Ya kawo hadisin Ali ibn Abdullah, qala haddathana Ali ibn Abdullah al-Madini قال حدثنا سفيان شيني ابن عيينة غير مرة عن عمرو شيني ابن دينار عن الزهري شيني محمد بن مسلم دغ مالك ابن أوس ابن الحدثان عن عمر شيني ابن الخطاب رضي الله عنه قال كانت أموال بني النضير. Asalin wannan aya, wa ma afa Allahu ala rasulihi, a dukiyar Banu Nadir ne, dukiyar Banu Nadir ne musulmi suka samu ba tare da wahala ba, ba tare da mashakka ba. Dukiya ce da aka je Allah Ubangiji ya kwaranyo ta ga musulmi min gairi mashaqqatin. Shi yasa ya ce mimma afa Allahu ala rasulihi, ana nufin yana daga cikin abin da Allah ya dawo da shi, shine afa Allahu, abin da Allah ya dawo da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka iya cewa afa Allahu ala rasulihi, a'adahu Allahu ala rasulihi, afa Allahu ala rasulihi, sayyarahu Allahu ala rasulihi. Allah ya ba wa manzon Allah, kamar ka ce wata garaɓasa ne, wani alheri ne da Ubangiji ya bawa wato a manzon Allah, ko kuma Allah ya juyo masa da shi ya bashi dan musulmi ya amfana da shi ko musulmi su amfana. Afwan. Mimma lam yujif al-muslimuna bi khailin wala rikab. Yujif ba su gaggawar tafiya ba, lam yusri al-muslimuna al-masira. Sannan mimma lam yujif alaihi muslimun, dukiyar da musulmi ba su yaƙi ba, kaman ka ce lam yuqatil al-muslimun alai, musulmi ba su yaƙi ba, ba su ɗaga makami ba, dukiya ce da Allah ya ba su, shi yasa aka ce da ita fai'u. Bi khailin, ba su yaƙi ba da dawaki, wala rikab, ko kuma wato abin hawa. Kawai sun fita ne daga garin Madina suna tafiya, ba wanda ya hau ko abin hawa, shi yasa ce wala rikab, ko abin hawa ba wanda ya hau in banda manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai ga abokanan gaba sun ainihin wato sauko daga gidajensu, sun tsorita saboda sun ji labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai gashi ya zo. Suka tsorita, tsoron nan da suka yi yasa suka bar dukiyar, suka gudu suka tafi. Kaga wannan ya zama ganima kenan, mimma afa Allahu ala rasulihi, mimma lam yujif almuslimuna alaihi bi khailin wala rikabin, wala rikabin. Kwarjinin Annabi Kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa suka gudu suka bar wannan dukiya din. Shine malam ya ce, Allah ya annabi ya ce, a mai riwaya ya ce, fa kanat, wannan dukiya ta waɗannan Yahudawa Banu Nadir, wannan dukiyar tun daga abin da ya faru, fa kanat li rasulillah sallallahu alaihi wasallama, mafi yawancin dukiyar sai ta zama na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, khassatan, a keɓance a rayuwarsa.
Ba shakka ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, Da, Man Diesel, Mercedes Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil'adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, karamar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
Da kuma waɗanda aka ambato suna tare da shi a wannan lokacin. Kaga ba wani abu ne da aka shirya ba, ba yaƙi ba ne, ba faɗa ba ne, kawai fitowa annabi ya yi da wasu suna biye da shi a ƙasa, kawai suka tsorata suka kama hanya suka gudu. To daman kuma ga zaman da ake yi, da haka sai aka kwashe wannan dukiya ta zama ta ganima ne, ta zama falillahi walin rasuli walidhil qurba. Dukiyar ta zama ta Allah, ta manzan Allah, ta kuma ainihin wato dangi daga Banu Hashim da Banu Muttalib da marayu da kuma ainihin yara jarirai na musulmi waɗanda aka kakkashe iyayensu da aka je yaƙi, suna cikin talauci. Don haka annabi ya ce duk a rarrabawa waɗannan mutane wannan dukiya, marayu ne, miskinai ne, ‘ya'yan talakawa ne, da dhil qurba su Banu Hashim da Banu Muttalib da sauransu, da zul hajat ma, masu duk buƙata, duk wanda ya zo yana da buƙata, annabi ya ce kuɗi ba ku bashi cikin musulmi. Aka ajiye ta wabnu sabili da matafiya, duk wanda ya zo tafiya bayi da guziri, an gane ko, sai a ɗauka sai shi ma a bashi cikin wannan dukiya ɗin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya raba wannan rabo ɗin alaihi salatu wassalam. To kun ga wannan abin da yake nuna mana irin gwamnatin annabi sallallahu alaihi wasallama, gwamnatinsa gwamnati ne da take kula da waɗannan mutanen da na gaya muku. Bai manta da 'yan uwansa ba, dhil qurba wali dhil qurba na kusa, Banu Hashim, Banu Muttalib. Idan Allah ya yi maka arziki ka amfana da wani fatahi da Ubangiji ya yi maka, to yana da kyau danginka, 'yan uwanka na jininka, su masu shaida kuma su amfana. Abu ne mai kyau kan mutum ya zama giginya, inuwar giginya na nesa kashaki, wanda yake nesa da kai shine kawai zai amfana da kai. Ku kula da wannan rabon da annabi ya samu wannan dukiyar. Kaji an ce ai fakanat li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan jarirai na musulmi da ubansu ya mutu, babansu ya je yaƙi an kashe shi, ya tafi ya bar marayu, ya bar yara, da kuma waɗanda ma atfalul muslimina, yara 'ya'yan musulmi, ƙananan yara, ba sai jarirai ba, ƙananan yara wanda iyayensu talakawa ne.
Duk wanda ubansa talaka ne bai zai iya kulawa da shi ba, Annabi ya ce ya zo a yi ta antaya masa, ya zo a yi ta bashi. To kun ga wannan shine inda a ce shugabanni masu mulki da wanda Allah ya ba su abin hannu suna kulawa da wannan, da ba wanda zai zage su, kuma ba wanda zai zo wai suna tafiya sai sun tafi da jiniya, an tsare hanya, an daddake wannan da dorina kafin su wuce, an ɗebi bindigogi, an yi kwamboyi na motoci, kaza kaza da sauransu. Duk wannan saboda an san akwai abin da ba a yi wa mutane ne wanda ya kamata ba, kuma ana tsammanin watakila mutane za su nuna fushinsu. Amma duk shugaba da ya tsaya ya yi abin da ya kamata, to baya jin tsoron ya shiga cikin mutane ba, sai dai kawai a bashi tsaro saboda 'yan abokanan gaba waɗanda 'yan adawa. Amma dai talakawan gari su jefe shi ko mabukata su zage shi, to ai yayi.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.